إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا. يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا.
Waƙafi bakwai.
وما يضل به إلا الفاسقين. صدق الله العظيم.
Wajen oga tambaye shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau Laraba haka ne? Laraba 29 ga watan 6 shekara 2016 miladiya, in ji malaman tarihi, wanda kuma ya yi muwafaƙa da 23 ga watan Ramadan, hijiriya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1437. Allah ya amince mana mu ci gaba da tafsir na Alkur'ani kamar yadda muka saba kullum a wannan wata na Ramadan a ƙofar gidan babban malaminmu Shek Malam Yahaya Bani Adam, Dutsen Ma Local Government, Kaduna State, a nan cikin Najeriya. Muna fata Allah ya albarkaci wannan makaranta da sauran makarantun musulmai na duniya baki ɗaya. Duk wani abu na damuwa Allah ka magance mana shi. To in ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun yi matashin kai da aya ƙarshe a cikin rubun farko, wato walahum fiha azwajun mutahharatun wa hum fiha khalidun. Za mu tashi kan inna Allaha la yastahi. Akramakallah.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها.
Haka yake.
فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم.
Haka.
وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا. يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا. وما يضل به إلا الفاسقين.
To a baya in ba a manta ba an buga misalai wanda aka ce masaluhum kamasalin lazi istawqada naran falamma aba'at ma hawlahu ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون. To idan ba a manta ba, bayan an buga waɗannan misalai sai aka ƙara misali na biyu, aka ce auka sayyibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barqun. To sai Allah ce inna la haqiqa shi Allah la yastahi, baya jin kunyar an yadriba, ya buga masalan misali ma lita akidil qillati, duk kankantan misalin nan, ba'udatan sauro ne, fama fauka hada abin da yake sama ga sauro, kowanne Allah zai iya buga misali da shi a cikin littafin shi. Shi yasa wani wuri ya buga misali da kuda, wani wuri ya buga misali da gizo-gizo, wani wuri ya bayani akan tururuwa. Komai in Allah so zai iya ɗauko shi ya yi bayani don ya zama aya ga mutane. Sai Allah ce fa amman lazina amanu, waɗanda suka yi imani, fa ya'lamuna, suna sani, annahu al-haqqu min rabbihim, cewa wannan gaskiya ne daga wurin ubangijinsu. Wa amma allazina kafaru, amma kafirai waɗanda suka kafirta, fa yaquluna, sai suke cewa ma za a rada Allah, ni Allah yake nufi bi haza masalan, da irin wannan misali. To dama yudillu bihi kasira wa yahdi bihi kasira.
Allah yana shirya waɗanda ya ga dama da misalan shi da yawa, kuma yana ba da waɗanda ya ga dama. Amma wa ma yudillu bihi, ba wanda wato suke bacewa da irin wannan misalai illa fasiqina, sai dai fasikai. Me siffar fasikai?
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
To da Allah ya faɗi fasikai, sai Allah ya bayani a gaba da kansa, ba sai ka nemi tafsiri ba, da ya ce wa ma yudillu bihi illa fasiqina, gaban kusa huɗu ɗin nan sai ce fasikan nan allazina yanquduna ahadallahi, su ne waɗanda suke warware alƙawarin Allah min ba'di misaqihi, bayan sun kulla alƙawari, wa yaqda'una ma amara Allah bihi, suke yanke abin da Allah ya umarce su an yi da su sadar, shine suke yanke abin da Allah ya umarce su na bin dokokin shi, wa yufsiduna fil ardi, suke yin barna a bayan ƙasa. Sai Allah ce ulaika humul khasirun, masu irin waɗannan tabi'a su ne masu hasara. Kaifa takfuruna billahi?
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحييكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Allah ce ku mutane, kaifa takfuruna billahi, ta yaya za ku riƙa kafircewa Allah, wa kuntum amwatan, alhali da babu ku kwata-kwata, shine amwatan ana. Fa ahyakum, sai Allah ya raya ku, kuka rayu, kuka zo kuka ci kasuwa a duniya. Summa yumitukum, sannan kuma shi zai kashe ku nan gaba. Summa yuhyikum, sannan shi zai raya ku kuma ranar tashin alkiyama. Summa ilayhi turja'un, sannan kuma zuwa gare shi ne za a maida ku. Sai Qur'ani ya ce
وإذ قال ربك
wallazi khalaqa lakum
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسويهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Yace huwa allazi, shi Allah, khalaqa lakum, shi ya halitta maku, ma fil ardi, abin da ke cikin ƙasar nan, jami'an, baki ɗaya, duka an yi shi ne saboda ku. Khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, ashe duk abin da ka gani bayan ƙasa dan kai aka yi shi, ko ka san amfanin shi ko da baka san amfanin shi ba. Yace summastawa ila samai, sannan sai ya daidaita zuwa ga sama, shine ya ƙage halittar sama ita ma. Fasawwahunna, ya daidaita su su saman, sab'a samawatin, sammai bakwai ne. Wa huwa bi kulli shay'in alim, Allah kuma masani ne game da komai. Iz qala rabbuka
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك.
Haka.
قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Ka ji Ƙur'ani, daɗi ga mumini, ɗaci ga kafiri. Wannan kuma wani tarihi ne wanda an yi shi tun kahin ɗan adam ya zo bayan ƙasa, tun kahin a ƙirƙira halittar ɗan adam ɗin ɗungurum, tun ba a yi mutum ba. Ba wani mutum da aka taɓa yi duniya kwata-kwata, ba mutum. Wannan tarihi yake ba mu labari. Wa iz qala rabbuka, tuna lokacin da Ubangijinka ya ce, lil mala'ikati, ga mala'iku. Ashe tarihin na nuna maka mala'iku sun girmi ‘yan adam, sannan aljanu su ma sun girmi ‘yan adam. Wal janna khalaqnahu min qablu min nari samumi. Aljani an yi shi tun kafin a san za a yi ɗan adam.
Qabla Adam.
Eh. To nan sai Allah ce wa iz qala rabbuka, tuna lokacin da Ubangijinka ya ce, lil mala'ikati, ga mala'iku. A lokacin ashe ana nan ai wasu halittun suna ta cin kasuwarsu, suna rayuwarsu, kuma ba a yi mutum ɗin ba kwata-kwata. Sai Allah ce inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Allah ya ce wa mala'iku, zan sanya halifa ta a bayan ƙasa, zan aje halifa Wanda zan riƙa ba da saƙon da nake so a gaya wa al'ummar da zan halitta, ya riƙa ba su labari. Shine ma'ana halifa. Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine halifan Allah a lokacin da yana raye. Duk wani saƙo da Allah zai isar zuwa ga al'umma sai ya ba Annabi Muhammad. Haka shi ma Isa a zamanin shi yana matsayin halifa na Allah. Duk abin da Allah ke so da wanda bai so za a ji ne ta bakin Annabi Isa. Haka zamanin Annabi Musa. Ashe kowaɗanne annabawa matsayin halifofi suke. Shine nan Allah ya gaya wa mala'ikun ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifatan, zan sanya halifa a bayan ƙasar nan. Qalu, sai mala'iku suka ce a taj'alu fiha may yufsidu fiha, yanzu zaka sanya wanda zai riƙa barna a bayan ƙasar nan, wa yasfiku dima'a, ya riƙa zudda jina ne, shine su riƙa faɗa ya kajunansu, wa nahnu nusabbihu bihamdika, alhali mu muna yin tasbihu tare da gode maka, wa nuqaddisu laka, kuma muna tsarkake ibada da addini gare ka. Qala, sai Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamuna, aini ina sanin abin da ku ba kwa sani kwata kwata. A nan su mala'iku sun zaci shawara ce Allah ya ba su, shi kuma Allah ba shawara ya ba su ba, labari ne ya ba su. Ina fata an fahimta. Sai ya ce
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة.
Madalla.
فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Kuri uku ba. Ya ce wa allama Adama asma'a kullaha, sai Allah ya sanar da Annabi Adam sunaye dukkansu, duk wani abu da ka sani da wanda baka sani ba, da wanda ka ji labari da wanda baka ji labari ba, sai Allah ya sanar da Annabi Adam sunayen abubuwan komi da komi. Wannan yana daga cikin ilimi, kamar yadda kwanaki muka yi bayani, ilimin muka iri biyu ne. Akwai ilimi wanda ake yi wahayi a tado mala'ika ya zo ya gaya wa mutum. Akwai kuma ilimi wanda ake kira ilimi ladunni, wanda Allah zai cusa ma mutum shi, wanda duk abun da ya gani to bai neman ƙarin bayani kan abun, da ya ga abun kawai zai fahimce shi. Kamar irin wanda suka yi tafiya tare da Annabi Musa. Ka san Allah cewa allamnahu min ladunna ilman, ilimi ne ladunni, shine mun sanar da shi ilimi na daga wurinmu. Saboda haka a lokacin da ya ga yaron nan wanda shi ya kashe, ya gane shi yaron fajiri ne, amma iyayen shi masu imani ne, kuma matuƙai yana raye to sai ya halakar da iyayen. Kaga kawai yana ganin yaron ya san hakan. Sannan yana ganin jirgin nan wanda ya fasa don kada wani mai mulki azalumi ya anshe masa jirgin, sai ya illata jirgin, saboda in wancan mai mulkin mai anshe jiragen mutane ya gani ya ƙyale, ya ce bai son wannan ɓallallen. Shi ma wannan wani ilimi ne kenan da Allah ya sanar da shi. Sannan katangar da ya ga ta faɗi ɗin nan, duk dai an san tarihin ainihin cikin Suratul Kahfi. Da ya je ya tada katangar nan ya ƙi biyan ba tare da an sallame shi ba, ya faɗi dalilin shi, ya ce ai babansu mai imani ne, da ya zo rasuwa ya ji tsoron ka a wawashe dukiye, ya tona rami ya aje ya katanga sama da niyyar in sun girma Allah ya nuna masu. Kaga yana ganin katangar ya san komi kenan. Kaga wani ilimi ne na daban, ilimin ladunni kenan. To irin shi ne aka sanar da Annabi Adam. Annabi Adam duk abin da ya gani ya san sunan shi, kuma zai ba da bayani a kan shi, kuma in ya ga abin sai dai ka saurare shi, ko da abun naka ne zai ma bayani kan abun wanda kai baka sani ba. Saboda su mala'ikun kaf nan take zai ba su suna, dan an ce falan ma an ba hum bi asma'ihim. Saboda haka har sunayen mala'ikun zai ce kai kai ne Mika'il, kai kai ne Jibrilu, komi zai ce kai kuma kai ne malakul mauti, komi zai ba da labarin shi kawai nan take. Shine wa allama Adama al-asma'a kullaha, sai muka sanar da Adam sunaye dukkan sunaye, summa aradahum, sai muka bijiro da su alal mala'ikati ga mala'iku. Faqala, sai aka yi masu jarabawa, aka ce an bi'uni bi asma'i ha'ula'i, aka ce in kuntum sadiqin, In dai kuna cikin masu gaskiya game da cewa bai dace a halicci Adam ba, ku ya cancanta ku zauna ku ta ibada, to ku ba mu labarin sunayen waɗannan abubuwan, ku ba da labarin sunan komi. To mala'iku sun yi bayanin.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Adalla. Ka ji mala'iku gidan tawadi'u, la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma su ba su ce ko da ban sani ba. Qalu, kawai suka ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka. Sai suka ce la ilma lana, ba mu da ilimi kwata kwata, illa ma allamtana, sai abin da ka sanar da mu. Magana akwai tawadi'u cikakke cikin ta, maimakon su ce to mu ai ilimin mu kaɗan ne, a'a, sai ma suka kore ilimin duka, suka nuna wanda gare su ma suka jingina ma wanda ya ba su shi. La ilma lana illa ma allamtana, ba mu da ilimi kwata-kwata sai wanda ka sanar da mu. Don haka tunda kai ka sanar da mu shi, ai ba maganar mu zo gaban ka kuma mai kuri da shi. Innaka antal alimu, kai ne masani, alhakimu, gwani. Saboda haka sun kure tawazu kawai. To mai karatu ya ce gaba.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Haka. Jazakumullahu khaira. Qala, sai Allah ce ya Adam, ya kai Adam, anbi'uhum bi asma'ihim, ka ba su labarin sunayensu, ka ba su labarin sunan komi da komi. Duk abin da ya shiga gaban shi sai ce wancan kaza ne, wancan kuma shine kaza, kaza ake da shi, kun ji amfani shi, in an kaza yana amfani kaza, in an kaza cutarwa ake, kaga wancan kaza ne. Komi ya ba su labari. Duk abin da ya tare gaban shi sai ce wancan shine kaza, kaza ake da shi, kun ji amfani shi. Qala, sai Allah ce alam aqul lakum, ban gaya maku ba, inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi.
Falamma an ba.
Falamma anba'ahum bi asma'ihim, lokacin da ya ba su labarin sunayensu, qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi, ya ce ban gaya maku ba ni nike sanin abin da ke cikin sammai da ƙasa, wa a'lamu, ina sanin kuma ma tubduna, abin da kuke bayyanawa, wa ma kuntum taktumuna, da abin da kuka kasance kuna koyewa. Ya karatu ya ce ga.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
To ganin cewa annabi Adam ya zo da ilimin da ba su da shi, saboda haka ya zarta su a ɓangaren ilimi, yana da ilimi wanda su ba su da shi. To idh qulna, sai muka ce lil mala'ikati, ga mala'iku muka ce to ku mala'iku, usjudu li adama, ku yi wa Adam sujjada irin ta ban girma, shine ku durƙusa ku gaida shi. Fasajadu, sai ko suka yi sujjada su duka, illa iblisa, sai dai Iblis shaidan, a ba sai ya ƙi, wastakbara, yayi girman kai, wa kana min al-kafirin, ya kasance daga cikin arna. To lura da wannan karatu, wa in qulna lil mala'ikati isjudu li adama, kun ga mala'ikun sun girmi annabi Adam, dan gabansu Allah ya ba su labari ya ce zai halicci Adam. Aka zo kuma aka halitta Adam ɗin, aka kuma ce masu, don abin ya faru tun kafin a halitta Adam ɗin, don a cikin labarin nan baka ji an ce to take sai Allah ya halicce shi ba, ko ba gane karatun ba? Ai cewa yi zan inni ja'ilun fil ardi khalifatan, zan sanya halitta a bayan ƙasa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, qala inni a'lamu ma la ta'lamun, wa 'allama adama al-asma'a. Kaga ba a ce sai aka halicce shi sai aka sanar da shi sunayen ba. Ya riga ya baka labarin cewa inni ja'ilun fil ardi khalifatan, zan sanya halifa. Can kuma a wasu surorin ya ce inni khaliqun basharan min dini, dan haka ya bada labarin zai yi ne. To a nan tsakanin akwai maganar yi din kawai, sai ya halicci Adam din, sai kuma ya sanar da shi sunayen, sai kuma ya ce su ba da labarin sunayen, sai suka gaza, sai aka ce to shi ya ba su. To yana ba su Duk da sun girme shi ga shekaru, take sai ya koma shine jagoransu, har ma aka ce su je su gaida shi su ba shi girman shi. Ashe ya nuna da me ake jagorancin al'umma, ba da tsuha ba ne, da ilimi ake jagorancin al'umma. Saboda ai Adam ya kamata shi zai je ya gaida mala'ikun tunda sun girmai, kuma sannan sun daɗe suna ta ibada, har ma suna alfahari da ibadarsu, suna cewa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. To ashe ya nuna maka ba yawan ibada shi ke sa a jagorancin al'umma ba, ba kuma tsuha ba ne. Mene ne? Ilimi ne kawai. Yanzu takarar da ake yi ta gwamna, a ce tun da kake kai, in aka ce rubuta sunanka, baka iyawa da Arabic, baka iyawa da boko. Duk wannan kashe-kashen jama'a da ake dan a ci gwamna, sai aka zo aka ce kai an baka gwamnan, je ka ka zanna, a kawo biro da kayan littattafai da komai, a ce to kaga budget ɗin bara ce wannan kuma, to sai na bana sai ka tsaya ka tsara shi yadda ya kamata. Eh, bai san yadda zai ba. Duk wannan takarar da ake ta yi, wannan ya je ya ba da kuɗi so yake a zaɓen ya kaza, kai a baka kawai a ce to yau je ka Katsina, ba wai Abuja bila ba, a'a, nan Katsina kawai. Ai da an magana haka ce kai ba Katsina ne ko? To a baka kawai ka je ka zanna, kai ne gwamna, ya za ka yi?
Kai, ku daina.
Kuma ko ka girmi gwamnan ga shekaru na yanzu, in aka baka kujere ba ilimin ba ta hawa.